Yusra.
Na mami.
Ba goyon bayan Habib nake yi ba. Kawai tausayinsa nake ji. Ganin halin da ya shiga saboda dalilinki.
Mommy, shi Sadiq ba kya tausayin shi idan na juya akalata akan shi saboda wani?
Zan ji tausayinsa mana, amma ba kamar Habib ba. Yusra, Habib jininki ne, kuma ai ba cewa nake fasa auren Sadiq kwata-kwata ba. Kawai da ina so ki auri Habib ne saboda ina da dalili. Kuma ina so mu yi wani alƙawari da ke yanzu.
Alkawari? Na me, Mommy?
Baba, dama ina so mu maganan nan ne da kai akan tafiyar da nake so na yi ne. Ina so in tafi gobe ko jibi.
To gaskiya abu ne mai kyau. Tunda kaga bai kamata a ce su riƙa jin labarin bikin nan wai wai ba. A dacewa yi a ce an yi kafa kafa an je an gaya musu.
Gaskiya ne.
A kuma sannan faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama ka daɗe baka je Kanan ba.
Haka ne.
Kaga sai ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ko?
Gaskiya ne. Kuma dama Usman ya ma ce mun yi waya da shi, ya ce akwai saƙon da zan anso maka idan na je.
To madalla madalla. To abin da nake son in sani shine, wai shin in ka je kana nan kwana nawa zaka?
Eh to baba, ina tunanin in yi kwana 3 zuwa 4. Kwana 3 zuwa 4.
Sadiq, kai ne zaka iya barin garin nan ka je Kano ka yi kwana 3 ko 4?
Baba, zan iya mana.
To shikenan. To Allah ya kiyaye.
Amin sun ba.
Eh, Allah ya tsare. A gaishe mana da su.
To insha Allah.
A gaida Usman.
To zai je Allah ya.
Hajiya gani.
Ka saki ranka mana, ka zo yau mare a haɗe.
To ai abin ne wallahi. Ya ƙi ya
To albishir zan maka. Yusra ta amince da soyayyarka.
A duniya kowa na da zaɓin shi.
Amma Hajiya, dan Allah, da gaske kike yi ko wasa?
Da gaske nake mana. Ai maganar ka Yusra ya wuce wasa.
Alhamdulillah. Amma dai gaskiya Hajiya, kin gama mun komai wallahi.
Eh, amma na sha baƙar wahala kafin ta amince.
Yanzu Hajiya, ina Yusran take?
Zaɓin so, zaɓin so, zaɓin so, zaɓin so.
Oh,
Yusra, zan so a ce ki bani adadin kwanakin da zan yi game da tafiyan da zan yi. Domin malam ma ya tambaye ni kwana nawa zan yi, na ce mishi kwana 4. Amma kin san wani abu? Shi ma yana mamakin. Ashe har zan iya yin tafiya in yi kwana 4 ba tare da na ganki ba.
Yanzu sai na baka wa'adin kwanakin da za ka yi.
To ai.
Yusra. Ina ji.
Me ya faru ne haka? Ina fatan dai lafiya ko?
Ina ji da lafiya. Bari in same shi.
To shikenan, ma ƙarasa magana anjima.
Yusra, ban san adadin irin farin cikin da nake ciki ba a yanzu. Ina ganin ma Yusra yau da ƙyar zan iya yin bacci. Amma kin san abin da za a yi? Yanzu ki je ɗaki ki jira ni, ina zuwa yanzun nan.
Yanzu ya za ta ji idan kai wannan tafiyar?
Yanzu muka rabu da ita tayi, kuma na ga duk jikinta ya yi sanyi. Kwana 4 na ce mata zan yi, amma ni ma ji nake a jikina kamar ba zan iya ba. Wallahi Tahir, da a ce za a bari, da tare za mu tafi da Yusra.
Tabɗe jam. Ai bari ka jin gaya ma. Ko da a ce iyayenta sun yarda, na tabbata malam ba yadda zai yi ba, ko dan darajar kiyaye haƙƙin addini.
Ni ma na san haka. Kwana 4 na ce mata zan yi, amma ni ma tun yanzu ji nake kamar ba zan iya ba. Domin Tahir, ni kaɗai na san irin dauriyar da nake in yi awa ɗaya.
Ba tare da na ga Yusra ba.
Gaskiya abokina ka kamu. Kawai shawaran da zan baka shine ka kiyaye. Ka san fa mata wallahi ba tabbas suke da shi ba.
Tahir, Yusra ina da tabbas, ina da garanti a kanta.
To shikenan.
Yusra, ba na baki wannan bane dan ina miki kallon talaka. Na san ke mai kuɗi ce. Kawai dai na baki ne domin in nuna miki murnata, sannan kuma ya kasance tukwici na amsata da kika yi. Na gode miki.
Yusra.
Na mami.
Wannan kuɗin fa?
Na yayi Habib ne.
Ya ajiye sa nan?
Wai ba ne.
Ba ki yi. Na kasa ganewa me ke faruwa da Habib. Daga farko ya ɗauko mota ya baki. Yanzu ya kawo kuɗaɗen nan ya zuba su a nan. Ko me hakan ke nufi?
Ni dai momi magana ta guda ɗaya ce.
Kuɗi ba matsalarsa ba ce.
Ni abin har mamaki yake bani, Hajiya Fati.
Yusra tana da damar tambayar mahaifinta kuɗi, amma ba za ta sami yadda take so ba. Alhaji na da damar siya ma Yusra mota, amma ba zai siya ba. Ke kin san hakan, ita ta san hakan, ni ma na san hakan. Yanzu ki duba ki gani. Tun kafin a yi aure, Habib ya kashe ma Yusra sama da miliyan. Kuma na san ina da tabbacin duk abin da ta ce za tana so zai bata.
Ni ba wani abu na ce ba, kawai ni Alhaji nake ji.
To ya zai tunda yarinya ta ce ta canza ra'ayi?
Baki san halin Alhaji ba ne. Alhaji mutum ne mai wuyan sha'ani, musamman akan gaskiyansa.
Haka nan za ki take garsiyarsa, ki tsaya tsayin da kaka da wannan damar ta wuce ki.
Wai yaushe ya kamata a shirya mana birthday ɗin nan ne?
To mi birthday ɗin na ranar Asabar mana.
Eh, kuma haka ne fa. Ya kamata a yi shi ranar Asabar nan saboda a cashe. A yi rawa yadda ya kamata. Amma ina sa ran Yusra maybe za ta zo gurin.
Yusra kuma? A'a. Kwata-kwata bai kamata Yusra ta zo wajen birthday ɗinka ba. Kar ka manta, in kai ka san ko kai waye, ita ba bata san ko kai waye ba.
A to kai banda abinka. Mu da muke da 'yan mata da yawa wanda za su zo gurin, kakka manta fa mata sun fi maza yawa gurin fa.
Kuma haka ne. Wai ina Zara baby ne kam?
Allah sarki Zara. Shegiya tana Lagos tana yawon barbaɗancinta. Amma dai kamar jiya mai waya da ita, ta ce za ta shigo gobe.
Kenan da ita za a sha, da ita za a wargaje yadda ya kamata a wurin.
Ai ka san Zara 'yar amana ce. Duk wanda ya ci amana, amanar Allah kuwa za ta ci shi.
Yanzu duk duniyar da an koma waya, ana zaune kowa shi kaɗai.
Ai kuwa.
Yusra, dama ana ciki kenan.
Na kwanta ne.
Daga bacci sai bacci. Ɗazu muke magana da mutumin naki ai. Yana can gida. Amma Hajiya, kin san cewa shirye-shirye sun yi nisa game da sa ranar nan ko?
Eh, na sani.
Kuma na tabbatar ke ma kina da naki shirye-shiryen da ƙawaye bayan abubuwan da ma za a yi. Da fatan ita kuma Yusra tana sane da duk shirye-shiryen da ke ƙasa. To masha Allah. Don haka zuwa jibi sai ki rubuto duk abubuwan da kike buƙata ki ba mamanki.
Sunana Zinat Umar Faruk, fitacca Zinat. Ka je ka bincika, idan kuma ka manta, ka sake tuna.
Akwai izza mai ƙarfi a tattare da ita. Kin yi kuskuren shiga harkata.
Da me kake tunƙaho?
Na rantsi da Allah sai na mayar da ke kendir. Kina haska mutane, ke kina ƙonewa.
Ka san kowa ya kusanci gidan rina dole zai ɗanɗana azabarta.
Kin gane wannan?
Ashanti ce.
Ta kashe wani babban mutum kuma ta ba su gawan su je su jefa.
Ban taɓa tunanin rashin hankalin akuya zai sa ta kai bakinta kan dusan da ke gaban kora ba.
A gidan Zinat mun ga
Kai kana ganin yarinyar nan, ka san wace ce ita. Tana hawa motar da take so. Kuɗi baya yanke mata. Shin wani irin mu'amala kake tunani?
To ba ma shiga harkan kowa, abin da ke gaban mu shi kawai muka sa a gaba, amma ba ku san bakin mutane ba.
Hajiya, ko za ki iya ga mana me kasuwancin ki?
Kamar ya kenan?
Abin da ke tsakanina da Alhaji Jibril ba soyayya ba ne, alaka ce. Akwai bambanci tsakanin alaka da kuma soyayya.
James, kin yi saurayi kenan.
Hoto wani gani a bangon?
Abokin mutunci na ne.
Haba dan Allah, ba ki gani ne?
Ina zargin haka.
Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki san da cewa gidan Zinat gidan gata ne.
Na taso a cikin rashin gata sanadiyar rasuwar mahaifina.
Ya banci magagarin me ke.
Subhanallah.
Safwan, ka saki jikinka mana, ko akwai wata matsala ne?
Safwan yana cikin matuƙar buƙatuwa ta kuɗi.
Amma kun yi saki, ciwon ya girma.
Ya kamata fa a yi gaggawan yi mata aiki.
A gidan Zinat al'amura fa suna faruwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai. Kai.
Lafiya dai ko?
Wallahi kin ga lambar yaya na Abuja nake ta nema tun safe, not reachable.
Akwai wata magana ne da shi?
To ai dole mai magana da shi. Maganan wannan bikin fa har yanzu bai san komai ba a kai. Kuma kin san yaya bature ne.
Na sani.
Ƙa'ida ɗan ƙa'ida ne, wane Mungo Park. Ai in yi ji wannan maganar kuma ai an shiga uku, ba a sanar da shi ba.
Alhaji, da magana a ƙasa.
Magana kuma? Wace magana?
Yusra ce ta canza shawararta.
Shawara? To ai ni na hasashe hakan. Shi ya sanya na kira Sadiq, na tura masa kuɗi a account, kuma na bashi shawara ya ɗauki wannan yarinyar a je duk abin da aka gani babu a cikin akwatu sai a saya a kawo. Shikenan.
Ba shi ba ne.
Ba shi ba ne kuma?
Ba shi ne maganar ba.
To menene? Yi magana mana, ina jinki.
Yusra ce ta canza shawaranta akan Sadiq. Yanzu Habib take so ba Sadiq.
What? Wani irin maganan banza ne wannan? Sai da aski ya zo gaban goshi za ku gaya min haka? Wannan kuma daga ina ne? Wa alaikum salam. Subhanallah. Asibiti kuma? Wani asibiti to? Manal Hospital? Subhanallah.
Me ya faru ne, Alhaji?
Ka.
Subhanallah.
Subhanallah. Ashe kina nan, asibiti zan tafi yanzu.
Mummy, me ya faru?
Habib ne ke asibiti.
Mummy, me ya same shi?
Yusra, ni ma ban sani ba. Sai in babanki ya ji za mu ji me ya same shi.
Nan kai isa. Sanda zuwa.
Ya mai jikin?
A jiki da sauƙi, alhamdulillah.
I hope dai babu wani wata buguwa kuma haka.
Sai dan buguwa ne kaɗan a jikinsa, amma da sauƙi, ba internal injury. Da sauƙi alhamdulillah, an yi sa'a gaskiya. Bari mu je mu ɗan ƙarasa wasu bincike a waje. Mu je.
Thank you. Kai, amma Fahad, wayya abin nan ya faru ne?
Ba mu daɗe da rabuwa da shi ba, aka min waya da yake mun yi waya kamar.
To ai jiya da daddare ma ba mu gan shi ba, yana ina?
Muna tare da shi a gidanmu.
A gidanku? Motar fa?
Fitila ɗaya ce dai ta samu matsala.
Eh. Allah ka duk kun tashi hankalin mutane. Eh?
Sai da na faɗa mishi ya ƙi ji, yana ganin shi babban ƙwaro ne.
Ato babban ƙwaro ne mana. Kawai dai ɓacin rana aka samu. Allah ya sa mu abin ya zo da sauƙi.
Ni fa akwai abin da nake tunani. Ina zargin gayan nan ɗan Ibra shi ne ya bi motan Habib a baya ya haɗa mai wannan hatsarin.
Wane gaye kenan?
Mai dada a kai mana.
Yes. Amma bana wajen. Bayan tafiya na me ya haɗa su?
Kawai cacan bakinsa muka jiyo. Kai, wannan gayan ƙwararren ɗan iska ne, in aka ce ka nemo ɗan iska namba ɗaya, to wannan gayan za ka kawo.
Hajiya, wai ina Yusra? Kamar bata zo asibitin nan ba.
Na bar ta a gida tana girka maka abinci, da ta gama za ta zo.
Wallahi Hajiya, ina son Yusra. Allah ne sa zan dawo in same ta, ta zama matata.
Haka Allah ke abinsa. Rabon sai ka same ta ne yasa ka dawo ba ta yi aure ba.
Amma yanzu ya kake jin jikin naka?
A haba, jiki ya yi sauƙi sosai fa na samu.
Duk da likita ma ya ce ai yanzu ba matsala.
A haba, ya yi sauƙi ƙwarai da gaske. Yusra, zauna mana. Lafiya ƙalau Awal.
Ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah, na ji sauƙi sosai.
To Allah ƙara sauƙi.
Na gode.
Allah sa ka fara.
Amin ya Allah.
Ya cikin na?
Lafiya ƙalau Yusra.
Habib.
Na?
Bari in je in dawo.
To shikenan, zo ka. Amma Yusra sai Amma Yusra, sai yanzu kika zo duba ni.
Ai na maka addu'a tun farkon da aka gaya min abin ya same ka.
To shikenan, na gode ƙwarai da gaske da kika yi min addu'a. Yanzu kin san abin da ya kamata a yi? Ki ɗan duba min, ki kira min nurse ɗaya a ta wajen can.
Okay. Ta ce tana zuwa.
To shikenan, na gode. A kin ga Yusra, ni yanzu ba na jin yunwa. Amma dai tun da ke kika girka, na tabbatar dole sai kin ci. Amma ki bari ɗan anjima kaɗan sai ki zo. Dan Allah, ina likita yake?
Eh, likita gaskiya zai shigo, amma sai mu sani ba.
Ni sallama ta nake so.
Sallama kuma? Kai da ruwanka bai ƙare ba, ina za ka je?
Ai idan ruwan nan ya ƙare ni ba za ku ƙara samu ba. Ke bari in gaya miki gaskiya ma, ko magani ba zan ƙara sha ba. Tun daga amarya ta nan ta zo, kawai ku sallame mu tafi gida tare da ita.
Ina da maybe network. Wallahi kowa da kowa lafiya ƙalau. Ok, gobe za ka dawo? To Allah ya kai.
Sunana Zinat Umar Faruk, fitacca Zinat. Ka je ka bincika, idan kuma ka manta, ka sake tuna.
Akwai izza mai ƙarfi a tattare da ita. Kin yi kuskuren shiga harkata.
Da me kake tunƙaho?
Na rantsi da Allah sai na mayar da ke kendir. Kina haska mutane, ke kina ƙonewa.
Ka san kowa ya kusanci gidan rina dole zai ɗanɗana azabarta.
Kin gane wannan?
Ashanti ce.
Ta kashe wani babban mutum kuma ta ba su gawan su je su jefa.
Ban taɓa tunanin rashin hankalin akuya zai sa ta kai bakinta kan dusan da ke gaban kora ba.
A gidan Zinat mun ga
Kai kana ganin yarinyar nan, ka san wace ce? Tana hawa motar da take so. Kuɗi baya yanke mata. Shin wani irin mu'amala kake tunani?
To ba ma shiga harkan kowa, abin da ke gaban mu shi kawai muka sa a gaba, amma ba ku san bakin mutane ba.
Hajiya, ko za ki iya ga mana me kasuwancin ki?
Kamar ya kenan?
Abin da ke tsakanina da Alhaji Jibril ba soyayya ba ne, alaka ce. Akwai bambanci tsakanin alaka da kuma soyayya.
James, kin yi saurayi kenan.
Hoto wani gani a bangon?
Abokin mutunci na ne.
Haba dan Allah, ba ki gani ne?
Ina zargin haka.
Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki san da cewa gidan Zinat gidan gata ne.
Na taso a cikin rashin gata sanadiyar rasuwar mahaifina.
Ya bacci magagarin me ke yi.
Subhanallah.
Safwan, ka saki jikinka mana, ko akwai wata matsala ne?
Safwan yana cikin matuƙar buƙatuwa ta kuɗi.
Amma kun yi saki, ciwon ya girma.
Ya kamata fa a yi gaggawan yi mata aiki.
A gidan Zinat al'amura fa suna faruwa. Za